Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Learning English wanda muke yi a cikin wannan tashar nan tamu mai albarka, Arewa Tamu Ce. Masu kallon mu da masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Saleh, kuma ni nake gabatar da wannan shirin na Learning English. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi zango na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. Yanzu za mu tashi a zango na bakwai. A mutanen da suka fara bibiyan mu a cikin wannan shirin, kuma idan lokacin ka shine na farko na kallon mu a cikin wannan shirin, akwai zangon mu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu da na biyar, na shida, sai kai ƙoƙarin ka je ka neme su a cikin wannan tashar nan tamu, insha Allah ta'ala. So masu kallon mu da masu sauraron mu, a wancan lokacin, idan ba za ku manta ba, mun yi magana akan words da suke da sentences, ko kuma ce yes, mun yi magana akan sentences da suke da words wanda suka ƙunshi harufai guda biyu. So a wannan lokacin za mu yi magana akan sentences da suka ƙunshi words, ma'ana kalmomi da suka ƙunshi harfai guda uku, insha Allahu ta'ala. So sentences that contain words with three letters. Ma'ana kalmomin da suka ƙunshi harufai da suke da, afwan, jimlolin da suke da, wannan ita ce jumla. Jimla, kamar yadda wasu suka sani ana ce mata jimla, wasu kuma suna cewa jumla. Jimlolin da suka ƙunshi harfan da su kuma suka ƙunshi baƙaƙe, ƙunshi kalmomin da suke da harfai guda uku. A sentence su ne jimla. Jimloli su ne kamar a ce jimla guda biyu, uku zuwa sama, wanda ke daidai da kamar a ce sentences, which is jimloli kenan a nan gurin. Jimloli. Jimlolin da suka ƙunshi harufai da suke da suka ƙunshi kalmomi da ke da harufai guda uku. So daga cikin su za mu fara da misali da the cat. The cat. Bari in fara shi na wannan shine na farko. The cat. Number two, the fat cat. Number three, the fat cat sat on a mat. Masu kallonmu da masu sauraronmu, za mu fara da waɗannan kalmomin, ko kuma ce za mu fara da waɗannan jumlolin. Abin da za mu fara da waɗannan abubuwan, muna so mu fara da abubuwan da masu kallonmu da masu sauraronmu suka fi mu'amala da su na rayuwar yau da gobe, kuma suka saba gani, kuma suka saba ji ana faɗi. Wannan shine the cat. Masu kallonmu, idan aka ce cat, cat na nufin mage. Cat na nufin mage. Cat, mage. The cat. Shi wannan a turance ana ce masa, kamar a ce masa article. Article, amma zuwa nan gaba insha Allah za mu zo mu magana akan su wa'inda wa'inda suke a cikin turanci. Amma wannan shine the. The kuma na nuna cewa kana son kai nuni ga abu kai tsaye, nuni ga abu kai tsaye. The article, sorry, the cat, and the, it's an article. The is an article. Kamar yadda na muku bayani a baya, inda za ka iya furta kalamai da sauransu, ko kuma ce a harufai. Shi wannan ba za ka ce D ba, kamar yadda wasu daga cikin muke cewa zakat, zakat. Well, actually ba zakat ba ne. The cat, the cat. Kamar ka ce the, the. Wannan shine ainihin yadda ake furta shi a turanci. The ba za ba, the. Kamar yadda mutum, kamar misali, kamar wanda masu kallon wanda suke kamar malamai, idan kamar ka ce the, kamar ka ce zalika, zalik, the, za ka ce the ba za ba, the da za. So akwai bambanci, kamar yadda kamar a ce misali, bara mu dan shiga kamar larabci kaɗan, akwai za, akwai kuma wannan. Haka wannan za, wannan shi kuma za. So wannan shine misalin ka ce the.
TH a turance the ne, amma kuma akwai instances, ko kuma ce akwai guraren za ka ga ka samu TH, maimakon ka ce the, za ka ce the, the, ba T ba, the, the. Daidai yake kamar da mutum ya ce thum, thumma. So insha Allah ta'ala, masu kallon da masu sauraron mu, inda za ku bibiye mu a cikin wannan shirin, za mu zo kan waɗannan gaɓoɓin insha Allah ta'ala. So kamar da muke a nan, muna magana akan the cat. Za ku ga wannan kalmomi ne wanda suka ƙunshi harfai guda uku: akwai T, akwai H, akwai E. Gabaki ɗaya za ka furta shi a haka, the. Akwai kuma CAT. Wannan CAT, masu kalmar da masu sauraron mu, idan ba za ku manta ba, a cikin darasinmu na farko mun da muka zo muka yi magana akan letters wanda suke ƙunshi a cikin alphabet, mun yi magana akan CAT, cat. Afuwan, gafarshe ne. CAT, cat, inda zaka ce C, zaka furta shi a matsayin ka, amma kuma ba kowanne lokaci ba ne ake furta harafin C a matsayin ka ba, kuma ba a kowane instances ake furta harafin C a matsayin sa ba, kuma ba a kowane instances ake furta harafin C a matsayin cha ba. So saboda haka a wannan gurin zaka ce cat, ba za ka ce sat ba. Cat zaka ce, cat, cat. Wannan ita ce a, wannan ta, wannan s, cat, cat. Amma a nan gurin zaka furta wannan a matsayin ka. Daidai ke da ka ce shine furucin wannan, wannan shine furucin wannan. Ba za ka ce chat ba. So the cat, cat na nufin mage, cat, the cat, wannan magen, wannan magen ko magen, the cat. Sai kuma wannan the, kamar yadda muku bayani a baya, the fat cat. Wannan fat, f za ka ce fa, fa, f, a, fa, da kuma t zai baka fat, fat cat, the fat cat, ma'ana mage mai kiba, mage mai kiba. Sai kuma shi wannan the fat cat sat on a mat. The, kamar yadda muku bayani a baya, shine wannan zai aka ce masa article. Article shine article, article ma'ana definite article. Shi kuma wannan fat shine kiba, fat shine kiba, cat kuma shine mage, cat shine mage. So nan kuma gurin sat, masu kallon mu, na yi muku maganar cewa shi wannan a ɓangaren mai cat ba za ka ce sat ba. Sat shine wannan, shine za ka ce sat. Shi kuma wannan cat ɗin nan shine wanda ke da hurufin, wanda ke kamar da furucin kamar ka ce ka. Bari na rubuta shi da kyau. Shine wanda za ka ce ka. Shi kuma wannan kuma sat, C A sa, ga kuma T, sat. Ba za ka ce sati. In ka ce sati, sai ka ƙara wani ainihin wato baki a nan gurin wanda za mu ce masa kamar ka ce wasali kenan, wanda za ka zo ƙara masa wasali ɗaya. Kuma kana ƙara masa wasali ɗaya, ka fita daga cikin turanci. Eh, ka fita daga cikin turanci. Saboda haka wannan shine cat. Wannan kuma sat. Sat shine zama. Sat shine zama, amma kuma zama a cikin zango abin da ya riga da ya wuce. Misali kamar a ce sit shine zama a wannan lokacin, zama a wannan lokacin. Amma da za ka yi bayani akan sit, zaman da mutum ya yi a baya, za ka ce sat instead of ka ce sit. So shi wannan ya shiga cikin ɓangaren a ce past tense da kuma present tense, ko kuma present and past tense a cikin turanci. Ma'ana a jimlar da za ka yi, ko kuma ce a yanayin maganar da za ka yi akan abin da ke faruwa a wani lokaci, a wani lokacin a karnin da kake, ko kuma za ka faɗi wata magana akan karnin da ya riga da ya wuce, ko da wasu 'yan lokuta ne, ko saƙonni, ko mintuna, ko awa, ko kuma sa'o'i kenan, ko kuma wasu ainihin wato zango, ko kuma a ce satuttuka insha Allah. Sai kuma wannan on. Shi kuma on ana amfani shi kamar a ce a sama. Shi on zaka ce a sama. On a sama. On a mat, on a mat. Mat ɗin shine kamar a ce tabarma. The fat cat, magen mai ƙiba, sat on a fat mat, ta zauna a kan tabarma. Sat on a fat mat. Masu kallon mu da masu sauraron mu, zan ƙara bita, zan ƙara karantawa. The cat, the cat, magen, ko kuma ce wancan magen, ko kuma ba wancan magen ba, magen nan, magen nan, ko kuma ka ce magen. The fat cat, magen mai ƙiba, magen mai ƙiba. The fat cat, magen mai ƙiba, sat on a mat, ta zauna a kan tabarma.
Ta zauna akan tabarma. Masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan zangon, a nan zamu zo ƙarshen wannan zangon ɗin na bakwai, saboda kada mu yi abin yayi yawa. So ina ba wa kowa da kowa shawara, masu kallon mu da masu sauraron mu, a yi ƙoƙarin a nemi a littafin Queen Primer, saboda Queen Primer zai iya taimakawa a gurin masu kallon mu da masu sauraron mu domin su ƙoƙarin su iya da kuma yadda za su iya karantawa kuma yadda za su iya rubutawa shi ma, saboda wannan littafin littafi ne mai matuƙar amfani. Ma'ana littafin Queen Primer yana da matuƙar amfani na masu kallon mu da masu sauraron mu su yi amfani da wannan littafin nan, domin zai taimaka musu a turancin na zai taimaka turancin nasu domin yayi kwari insha Allah ta'ala. Masu kallon mu da masu sauraron mu, kada ku manta dan jin daɗin wannan darasin da muke kawo muku, kada ku manta ku danna mana subscribing, kuma ku danna mana wannan ƙararrawa, ma'ana notification, kuma ku danna mana liking insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.